أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum, as'adallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya sanya mu cikin bayin shi na hakika masu jin tsoronsa, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda muka ambata a zaman maki da suka gabata, muna ƙoƙari ne ya zama mun yi tafsiri mawdu'i, wato mu ta hanyar ɗaukar matsala ɗaya mu kawo duk ayoyin da suke da dangantaka da wannan matsala ɗin. Wannan abu na farko. Wannan matsalar da muka ɗauka shine abin da yake da alaƙa da tsoron Allah. Abu na biyu da miraran wata kiraran, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, na yi ishara da nuni a kai. Muna so wannan bahasin ya kasance bahasi ne da yana da alaƙa kai tsaye da rayuwar al'umma, wanda kuma zai iya taimaka mana a rayuwarmu ta yau da kullum. Mun yi ishara da nuni a mahanga Alƙur'ani, tsoron Allah yana da rawar da yake takawa a rayuwa ta ɗaiɗaikun mutane da kuma a rayuwa ta al'umma. Wanda mun fara magana akan rawar da tsoron Allah yake takawa a rayuwa ta ɗaiɗaikun mutane kafin mu zo a magana akan rayuwa ta al'umma. A baya kafin shiga ayoyin Alƙur'ani mun yi ƙoƙari mu kalli abin da yake gudana tsakanin al'umma na yau da kullun na tasirin tsoron Allah. Wani abu da ya zama lazimi a nan in yi ishara, wanda a shekarun baya na yi ishara da nuni a kai. Tsoron Allah hawa-hawa ne, mataki-mataki ne. Wannan yasa a Alƙur'ani akwai tsoron Allah da Alƙur'ani ya siffanta shi da haƙƙa tuƙatihi, akwai kuma tsoron Allah da yake mastata'atum ne. Wannan yake ishara da nuni da cewa masu tsoron Allah ba a matsayi ɗaya suke ba, hawa-hawa ne. Wannan daidai da matakin da mutum yake na tsoron Allah, daidai da ta'asirin da tsoron Allah ɗin zai ba da da kuma zai gan shi a ƙasa a rayuwar shi. In zan iya buga misali, zan iya buga misali guda biyu na yau da kullum da mutane za su iya fahimta. Muka ce mai kuɗi, kuɗin nan hawa-hawa ne. Daidai yawan kuɗin da mutum yake da shi, daidai tasirin da wannan yawan kuɗin zai bayyana a ƙasa. In muka ƙaddara cewa akwai hanshaƙin mai kuɗi in sahhat ta'abir, akwai mai kuɗi, akwai mai tasowa in sahhat ta'abir, wanda duka in aka koma ma urfi da mutane za su iya cewa duka waɗannan masu kuɗi ne, wane hanshaƙin mai kuɗi ne, wane mai kuɗi ne, wane kuma Allah ya ba shi dacewa yana tasowa in sahhat ta'abir. Kowannensu abin da zai iya aikatawa da tasirin kuɗin nan da za a gani a rayuwar shi ya bambanta da ɗaya. Da bayan da za a yi wanda yake hanshaƙi ne, da wanda yake mai kuɗi ne, da wanda yanzu ya tsallake boda, ya zama cewa an iya haɗa su guri ɗaya. In muka ɗauki misali karatu, wanda yake da digiri ta farko za a iya cewa yana da karatu insafi, amma ba za ka haɗa shi da mai digiri na biyu ba, ba za ka haɗa shi da mai digiri na uku ba, ba za ka haɗa shi da Farfesa ba. Amma dukansu menene? Suna da karatu, amma kowanne a daidai mustawa ɗin shi da matsayin shi da matakin da Yake. Wannan yasa zai ce matakina na karatu digiri ne, wannan ya ce matakina na karatu digiri na biyu, mataki na uku. Tsoron Allah ma haka. Wannan ina faɗar shi ne musamman da ya zama ina ƙoƙari a wannan bahasin abin da yake da alaƙa da tsoron Allah ya zama na kalli mataki na farko ba tare da na faifaye magana akan mataki na sama ba. Kamar yadda na faɗa, ina so ne a wannan bahasi ɗin ya zama wani abu ne da al'umma za su ji yana da alaƙa da rayuwarsu, da kuma wani alfanu ne za su samu in sun tsayu da wannan aiki ɗin. Mun faɗa tsoron Allah ba wani abu ba ne face bin dokoki. Duk abin da yake wajibi ne mutum ya zo da shi, duk abin da yake haramun ne mutum ya bar shi. Wannan mun faɗa miraran wata kiraran, tunda wani lokaci babban abin da yake haifar mana da matsala, za ka ga al'ummanmu suna son addini, illa wani lokaci za ka ga ba suna neman hukunci na addini ba ne sai bayan sun aikata aiki. Wanda in mutum yana so ya samu tsoron Allah, yana da buƙatar kafin ya aikata aiki ya san hukuncin nan. Hukuncin nan ba yana nuna lalle ilalla dole sai ya ɗauki littafi ya tafi makaranta ya zauna daga farko har ƙarshe an karantar da shi ba. La, zai yi haka shine abin da ya fi kyau da dacewa, amma la aƙalla mafi ƙaranci duk abin da zai aikata ya san hukuncin Allah a ciki. Wannan ne zai iya ba shi dama ya zama cewa ya san wajibai ya aikata, ya san muharramai ya guje su. Wannan shine mafi karanci insafi na mataki na farko na tsoron Allah, wanda kuma wannan zan ce shine abin da za mu iya cewa mataki na farko da al'umma in muka tsaye da shi zai ba da tasirin shi a rayuwa. Mun zo maganar faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Tasiri na tsoron Allah shine duk wanda ya ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mishi mafita a al'amuran shi. Babu shakka daidai da bayanin da muka yi na matakan tsoron Allah, wanda yake jin tsoron Allah haƙƙa tuqatihi zai zama nasibi da rabon da zai samu na a yi mishi mafita a rayuwar shi ya bambanta da wanda yake jin tsoron Allah mastata'atum. Irin dai wannan tsoron Allah da na gama bayani na mutum la aƙalla wajibai da muharramai, manya-manyan kabirori da wajibai ya zama cewa ya zo da su. Wannan mafita da tasirin da Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa mai tsoron Allah, akwai tasiri ma'anawi, akwai kuma tasiri maddi. Tasiri ma'anawi wani abu ne da yana da alaƙa da ruhin ɗan adam da gobe kiyama ɗin shi, wanda ban cika son ta wannan janibin in zurfafa ba, musamman al'umman musulmi kowa ya sani tsoron Allah yana da wannan tasiri ɗin. Galiban ɗan adam ya fi casfe ma da manne ma abin da yake da alaƙa da maddiyat, abubuwan da yanzu zai iya taɓawa ya ji ya gani cewa eh gashi ina gani. Wannan yasa mafi yawa ɗan adam abin da yake da alaƙa da ruhi da ma'ana yakan yi ƙoƙari ya fara ne daga abin da yake da alaƙa da mata madda, saboda ya zama ya iya kaiwa ya zuwa ga wancan. Tsoron Allah a mustawa ɗin farko yana da rawar da yake takawa ta ma'ana wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa ɗan adam, wanda malamai sun yi bayani mai alaƙa da ma'anoni musamman marhala ta farko, wanda shi ne zai taimaka ma mutum ya zama cewa ya zama waliyin Allah mukhlisi Da abin da yake kama da wannan, wanda ba na so in shiga bahasin walittaka, tunda mafi yawan al'umma ba su ne waliyan Allah ba. La, mafi yawan al'umma suna ƙoƙari ne bahasoshi da abubuwan da suke da alaƙa da yau da kullum na addini su sifantu da su. Saboda haka marhala ta sama ba na da buƙatar shigarta. Amma daidai da marhalar mu ta ƙasa, wani lokaci mukan sawwara cewa duk wanda ya riko da addini, wannan yana nuna kamar zai zama ya shiga rayuwa maras daɗi, wato ba zai more ma rayuwar duniya ba. Rayuwar shi za ta kasance a takure, rayuwar shi za ta kasance a ba walwala, rayuwar shi za ta kasance ba samu ila akiril ka'ima. Wani aya alƙur'ani ɗin tana so ta ce la, ba fa haka ba ne ba, bal an akasa ne, an jirkita al'amarin ne. Mai tsoron Allah ne rayuwar shi za ta yi kyau, wanda za ka ga kuma har a tattalin arzikin shi na yau da kullum na duniya, ma damar yana tsoron Allah to zai fa samu mafita. Tsoron Allah gyara rayuwar ɗan adam yake yi, inganta mishi rayuwa yake yi, ba shi ‘yanci yake yi na rayuwa, makulli ne na buɗe dukkan wani abu da yake a rufe. Wannan abin da yake rufe na duniya ne ko na lahira ne, tsoron Allah shi ne mabuɗin shi. Wannan kuma wani abu ne da za a iya cewa ɗan adam ya gwada ya gani. Ba kawai muna faɗar wani abu ba ne da sunan labari ba, la, wani abu ne da in akwai mai gardama ya gwada ya gani ya ji tsoron Allah. Illa mushkila a ina take aukuwa ne? Muna so mu ji tsoron Allah ne ba ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ji tsoron shi ba. Akwai wani abu da muka sawwara a kwakwalwarmu da sunan cewa shine addinin, shine tsoron Allah. Wannan abin da muka sawwara a kwakwalwarmu na cewa shine tsoron Allah, shine addini, shine abin da yake takure mu, yake riƙe mu, yake sa wani in ya kalle mu a gefe sai ya ce tsoron Allah yana nufin takura a rayuwa, tsoron Allah yana nufin rashin sakewa da wadawa, tsoron Allah yana nufin mutum ya koma shekara 1000 da suka wuce rayu, tsoron Allah yana nufin mutum ya zauna da talauci ila akiril ka'ima, wanda waɗannan abubuwan ba su da wani alaƙa da tsoron Allah alhaqqu wal insafu, bal ma ba su ne addinin musulunci ba. Illa ɗaya daga cikin abin da ya taimaka, ko dai fahimtar da take daskararra da ta yi ma addini, ta zo ta takura ma al'umma da sunan cewa wannan daskararren fahimtar ita ce addini, ko kuma la mai yi ɗin ne baya yi ala basira, bai san me yake yi ba, ba kuma kan hanyar tsoron Allah yake tafiya ba. Yana tafiya ce akan wata hanya da lata ziduhu sur'atul mashi illa bu'dan. Nisan shi da ƙoƙarin shi da yake da naci da yake ta yi, ba abin da zai ƙara mishi illa nisa daga tsoron Allah. Addinin musulunci, kamar yadda kowa yake faɗa, addini ne sauƙaƙaƙƙe, addini ne da ya dace da fiɗira ɗin ɗan adam. Saboda haka tsoron Allah ba yana kawo rashin walwala ba ne a rayuwa ba, ba yana kawo talauci ba ne a rayuwa ba, bal yana kawo samu ne, yana kawo walwala a rayuwa ne. Illa in ka ga wani ya ce yana jin tsoron Allah amma yana cikin kunci, yana rayuwa daskararra, ka tabbata ba tsoron Allah gaske yake yi ba. Matsala ba daga tsoron Allah ba ne, daga shi wannan mutumin ne da kuma ya fassara tsoron Allah. Tsoron Allah shine menene? Mun faɗa miraran wata kiraran, shine aikata wajibai da nisantan muharramai, ya zama mai gaskiya, mai amana, baya ƙarya, baya cin zalunci, baya saɓan Allah, baya aikata zinace-zinace, Shan giya, ila akiril ƙa'ima. Duk wani abu da yake Allah ya haramta shi ya zama baya yi, duk abin da Allah ya wajabta ya zama yana yi. Amma ba yana nuna ya ƙirƙiri wani abu ba da sunan cewa eh, wannan shine tsoron Allah ba. Kalla, tsoron Allah wani abu ne sananne. Abubuwan da Allah ya wajabta sanannu ne, abubuwan da Allah ya haramta sanannu ne. Allahumma illa sai in mutum bai bincika ba. Amma me fa'idar da tsoron Allah zai ba da a wannan rayuwa ɗin ta mata, wacce ɗan adam galiban ita yake so ya ga wani laƙani? Wannan yasa za ka ga mutanenmu suna ta ƙoƙarin ya za a yi in samu wani laƙani da zan samu buɗi a rayuwata, in samu wani buɗi da kun faya kun za ta auku, mutum ya tsallake bodar talauci. Maulana, laƙani mai kyau da Alƙur'ani ya ba da na warware matsaloli shine tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, wannan tsoron Allah ka gwada ka gani, zai zama ma mabuɗi na warware matsalarka. Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa da Allah yake cewa wanda ya ji tsoro na zan yi mishi mafita, ya kasa mafitar da bahasin hawa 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 kamar yadda na yi ishara, wanda na faɗa ni yanzu mustawar ƙasa ta awamun nasu ɗaiɗaikun mutane shine abin da yake gabana kuma nake da shugul da shi yanzu. Cewa a wannan rayuwar tamu ta ina ne za mu ga tasirin tsoron Allah a rayuwarmu? Kamar yadda na faɗa a zamanmakin da suka gabata, ma damar da gaske tsoron Allah gaske muke, to wannan fa dole tasirin shi mu gan shi a rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin komai da komai. Al'amarin shi kun faya kunne, baya saba alkawari. Saboda haka tunda yake cewa wanda ya ji tsoron Allah zai yi mashi mafita, in muka ga ba mu samu mafita ba, wannan muna da buƙatar mu zo mu caji tsoron Allah mu ne. Ko dai a sasan ba mu da tsoron Allah nan, ko kuma abin da muke riyawa tsoron Allah ba fa shi ba ne. Amma ma damar muna da tsoron Allah kuma tsoron Allah gaske muke, to ba zai yi rayuwarmu ta kasance a cikin kuncin da muke a ciki ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba wannan kuncin da wannan tafiyar da muke yi mu kasance a ciki. Ma damar tsoron Allahnmu na gaske ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana mafita. Mafita yana nuna kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa tsoron Allah mabuɗin kowane irin ƙullallen abu ne. Tsoron Allah, da tsoron Allah ake cimma duk wani hadafi da ake so a cimma. Da tsoron Allah mai nema yake samu, da tsoron Allah mai guje ma matsala yake guje mata. Wannan yana nuna in muna da tsoron Allah na gaske, yana da buƙatar matsalolin mu su warware. Amma ya akai ba su warware ba? Jani daga Allah ne? La, Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko akan komai, yana cika alkawarin shi. Ya gaya mana in muka ji tsoron shi zai yi mana mafita. Yanzu muna riya muna jin tsoron shi, amma muna fama da matsala. Ina ya kamata mu nemi hallin matsala? Mu dawo mu kalli kanmu cewa wannan abin da muke ce ma tsoron Allah ba fa shi ba ne, ko kuma la da gaske ba mu ma da tsoron Allah, tunda wasu abubuwan sanannu ne. Ya ƙarya kowa ya san haramun ne, cin amana ila akiril ƙa'ima, zalunci kowa ya sani. So insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya zan kammala wannan bahasi din da yake ana yi min ishara da lokaci yayi, zan tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.